Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shiri ne da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda kuma muke gayyato fitattun mutane daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, tsaro, sarakuna, a mata da maza a fannoni daban-daban domin tattaunawa akan waɗansu batutuwan da za su taimaki ƙasarmu Najeriya. To kamar kullum tare da ni Umar Muhammad Gombe, a yau ma za mu ɗora wato daga cikin shirye-shiryenmu na tattaunawa a wannan mako. A yau wannan rana watakila in ce ina da albishir wanda muka wato karɓi bakuncin matasan 'yan siyasa, zan iya cewa a farfajiyar Najeriya, waɗanda za mu yi duba akan maudu'in namu cewa shin ya dace a sake zaɓar jam'iyyar APC a karo na biyu bayan shafe shekaru 8 tana mulki ko kuwa a'a. To domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyato wato mai taimakawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan harkokin sadarwa na zamani, wato Malam Bashir Ahmad, wato wanda yake daga nan damana. Malam Bashir, barka da shigowa cikin wannan shiri. To madalla. To daga haguna kuma akwai wato wata gogarma a wato 'yar gwagwarmaya, matashiyar 'yar siyasa wacce take kuma shugabar a tafiyar nan ta We Believe a Najeriya, wanda mashahuriya ce ƙwarai a shafukan sada zumunta, sannan kuma ɗaya daga cikin wato 'yar kwamiti na yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu Kashim Shettima a nan 2023, Hajiya ko Dakta Maryam Shettima, barka da shigowa.
Barka ka dai.
To madalla. To a masu kallon mu, waɗannan su ne manyan baƙi guda biyu waɗanda za mu yi duba a cikin wannan maudu'i da su a yau tare da ku a cikin wato wannan shiri na tattaunawa daga nan Kaftan TV. Idan yanzu kuke kama mutu, kuna tare da Kaftan TV Hausa da ke kan wato decoder StarTimes akan lambobi 142 ko kuma 414. To bari in fara da kai a Malam Bashir, wanda za mu iya cewa gwagwarmaya ka ta faro tun ma wato kafin a haɗa ita wannan haɗaka ta APC. Daga CPC kake tare da gwanin naka wato shugaba Muhammadu Buhari har kawo yanzu a kuna tare. Menene abin da za ka yi bugun ƙirji da shi cewa an cimma nasara wanda har kake ganin cewa ɗan Najeriya ya dace ya sake zaɓar APC a karo na uku ma yanzu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Da farko, a duk lokacin da na kalli abubuwan da suka faru daga shekara 7 zuwa yanzu, ina karewa Allah godiya ma da ya ba mu shugaba Muhammadu Buhari a wannan ƙasar a yanzu. Domin abubuwa da dama sun faru, ba iya Najeriya ba, a duniya baki ɗaya, wanda inda ba Allah ya saka shugaba Muhammadu Buhari ne a kan madafun iko a ƙasar nan ba, da ba musamman halin da za mu tsinci kanmu ba. A wannan na kalli wannan, shi na fi alfahari ko shi na fi jin daɗi, wanda wasunsu a 'yan kwanakin nan suka faru. In muka kalli annobar coronavirus wanda ta taɓa duniya ga baki ɗaya, wanda manyan ƙasashe ma a yanzu suna nan suna neman ko suna cikin halin ha'ula'i. Ga kuma recession, wanda karyewar tattalin arziki da muka samu kanmu a ciki saboda wasu dalilai. So muka kalli wannan ƙwarai da gaske, za ka ce Allah ya baka shugaba mai tsayin daka, wanda duk da yadda su ƙasashen yamma, musamman ƙasashen da suka ci gaba, suke kallon Najeriya, da lokacin da aka fara wannan cutar tunaninsu shine Najeriya. Su suke su ga cewa ai a wannan in abun ya shigo Najeriya ma gaba ɗaya za a ke ganin gawawwaki, don in suka ce Afirka, ba Afirkan suke nufi ba, Najeriya suke nufi, ba za su bayyana suna ba ne. So amma aka zo aka tsallake wannan abun, kamar su da suke ma wannan tunanin sun fi mu shan wahala. So ƙwarai da gaske, in ka kalli irin wannan abubuwan, za ka ce Allah ya baka shugaba. Sai kuma muka kalla a ɓangaren tsarin mulki, in muka kalla a cikin wannan shekaru 7 ɗin a Najeriya, za mu ce an sa ta akan wani turba wanda duk wanda zai zo a yanzu a nan gaba sai dai ya dora daga inda shugaba Muhammadu Buhari ya tsaya. Ba wai dan PDP ba, ba na jam'iyyar mu ba, ko dan sabuwar jam'iyya ne a yanzu zai zo. Wannan tsarin da aka yi, domin mutane an sabar musu, sun ma kusa za a ce abin ya zama jikinsu. Abin da suke gani yanzu shi za su ci gaba da shi. A da za a iya cewa gwamnati sai ta ranto kuɗi kafin ta ba da albashin ma'aikatan gwamnatin tarayya, amma a yanzu wannan abin ya zama tarihi. A da in za ka kalla, za ka ce a wasu za ka buɗe ido ka ce ai gwamnatin tarayya ko jami'in gwamnatin tarayya yana yin abin da yake so, abin da ya ga dama, ko kansa shi shugaban ƙasar ma an yi abu shi kenan ya wannan. Amma yanzu kowaye zai, ko shugaban ƙasar ne zai bi abin da ba daidai ba, 'yan Najeriya za su fito za su nuna cewa ba su gamsu ba, kuma sai an gyara.
To ina jin SA, wataƙila za mu biyo maka dalla-dalla, wataƙila mu ɗauki waɗannan abubuwa da ka faɗa a dunkule idan lokaci ya yi, amma bari in koma kan ita Dr. Maryam Shettima. Dr. Maryam, kin yi fice sosai a wajen goyawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da jam'iyyar APC baya. Ko yaushe aka ganki, zancen ki kawai APC, ci gaba, an yi kaza, an yi kaza. Shin ke baki ga wani alkhairi game da wani ɗan takara a Najeriya ba, kawai sai Muhammadu Buhari da jam'iyyar APC?
A'a, to shi aka sani shine magana ta gaskiya, ba wanda zai ɗauke wannan daga gare shi, cewan ya yi fice a riƙe gaskiya. Ko me zai yi, shi abin duniya bai dame shi ba, ba kuma komai ne a gaban shi ba banda ita wannan ƙasa ta mai tarin albarka. Kuma duk yanda zai ja mata mutunci, ja mata girma, abin da yake kenan. Yaushe rabon da a ɗauki Najeriya a wani matsayin muhimmi irin yanzu? Ya ja mana girman da muka daɗe ba mu da irinsa. Ko ina a duniya ana girmama shi. Ko wannan zuwa Ingila da ya kaga, shi bai je ma wannan ɗin sarauniya ba, wannan ɗinta jana'izar sarauniya ba, amma da ya je, musamman shi sarki wanda ya hau gado yanzu, King Charles, ya buƙaci ya gan shi. So wannan kaɗai ya isa ya gaya maka ba ƙaramin mutum ba ne a duk duniya, kowa ya shaida da wannan. Saboda haka ni ina da wannan yaƙinin cewa ban kuma taɓa janyewa ba, kuma bana jin zan janye cewan mara mishi baya da muka yi, abin da muka gano ne, kuma har yanzu bai ba mu kunya ba, saboda ba za ka ba makala shi da wani abu na kyama ko na rashin gaskiya ta kowane irin fanni ba idan ka riga ka duba. Saboda haka ba ni da wannan din, ba regret.
To amma yanzu za a ce kamar ke da kika fito daga wato jiha irin ta Kano, wanda ana ganin akwai tauraro, mu bar maganan Malam Bashir tun da shi yana cikin gwamnati, ke ba a cikin gwamnatin kike ba. Shin wasu 'yan takara kamar irin Kwankwaso, baki ga wani yiwuwar ki canza Akalarki ba, tun da an ce ya yi manufofi masu kyau, ya yi gyare-gyare a Kano.
To, ka san komai ra'ayi ne, kuma manya a duk inda suke mu masu girmama su ne. Kuma ni zaka ga a tsari na na ba da goyon baya ga kamar ita gwamnatin President Muhammadu Buhari, ba na taɓa zagin wani daga wata jam'iyya. Mu muna da girmama mutane, mu ba siyasa muke ta kyama ba, ta banga, ta rashin hankali, ba mu yadda ba da wannan. Kuma duk inda abu mai kyau yake, in ka gani za ka yaba idan abin ya burge ka, saboda babban abin da yake gaban ka ci gaban ƙasar ku ne, shine abu na farko. Saboda haka shi ma ya yi ƙoƙarin shi a iya abubuwan da ya yi waɗanda na ɗan sassani idan da garinmu ne, ko ba haka ba? Kuma duk sun yi iya ƙoƙarin su, sun taka su. Shi ma Malam Ibrahim Shekarau ya yi nashi abin, duk ba za ka kushe su ba, mutanen da suka bauta wa ƙasa kuma suka cancanci yabo. To amma kaga wannan ana maganar shugabancin ƙasa ne, wanda ya zo ya shugabanci ƙasar. Yawa, to shi ne magana ai.
Kaga da amma ga shi ai kina takara ga wani, kina yaƙin neman zaɓe ga wani daga kudancin Najeriya, amma za mu zo kan wannan watakila da ma sauran batutuwa da suka shafi. An samu ma wata yar takarar gwamna a jihar Adamawa, na ga kin rubuce-rubuce sosai a kanta, amma bari mu koma kan SA, wanda su suka daɗe suna wato damawa a daidai wannan gaba da ake ƙoƙarin kuke ƙoƙarin ku sake dawo da APC ta hannun wato ɗan takarar ku Bola Ahmed Tinubu. Me a tunaninka wanda 'yan Najeriya za su iya zaɓarsa, wanda ko zuwansa nan Ingila kwanan nan a Chatham House an ce an ga gazawarsa wajen amsa tambaya, maimakon ya amsa tambaya da kansa sai ya riƙa sanya wasu daga cikin tawagarsa suna amsa tambayoyin wannan duka, kamar baka ɗauka?
To, bari in fara amsa tambayar ka ta ƙarshe, shine na wannan ba da dama wasu su amsa ma tambaya. Ai shi shugaban ƙasa, kowa ya sani, in mutum ya zama shugaban ƙasa ba shi kaɗai zai aiki gaba ɗaya ba. Dole sai kana delegating, wato kana saka wasu suna yin wasu aikin. Shi yasa shugaban ƙasa yake da ministoci, gwamnoni yake da kwamishinoni da sauransu. So wannan ya saka yana wannan abin da ya shi ma nuna wa duniya yake cewa fa waɗanda yake tare da su, wanda Allah ya bashi nasara, za su yi aiki tare da shi, su ma fa sun san me suke yi. Ba shi kaɗai ne zai zama shugaban ƙasan ba. In ya zama shugaban ƙasa, an zaɓe shugaban ƙasa, amma waɗanda zai ɗauko ya saka ministoci, ba shi zai saka kansa a minista na lafiya, ministan ayyuka, ministan gona da sauransu ba. Dole sai ya ɗauko wasu. Kuma waɗanda ake gani suke tare da shi ɗin, a cikinsu ko da duk gaba ɗaya ba su zama mataimakansa ba, a ciki dai akwai waɗanda za su zama mataimakansa. So ya nuna wa duniya ko ya nuna wa su waɗanda suke takara da shi cewa fa shi a shirye yake, kuma waɗanda ma suke tare da shi a shirye suke.
ya ba
Ka yi wa shugaban ƙasa ko ɗan takarar shugaban ƙasa tambaya, ya ce wanda yake tare da shi tashi ka ba da amsa, kuma ya tashi ya ba da amsa, kuma amsar da ya bayar ta gamsar da waɗanda suke saurare. Ai ka gano kenan yau ɗin nan an masa tambaya akan maganar lafiya, ya sa wata ta ba da amsa akan wannan tambayar. Kaga kenan ya ba da minista na lafiya a misali, ta san me take. An yi masa tambaya akan tsaro, ya ce wani tashi ya ba da amsa. To kaga irin wannan wani abu ne da mu ba ma san irinsa ba. Ya nuna cewa lalle a shirye yake, kuma lalle ya san me yake.
Musamman da yake kai kake kula da shafukan sada zumunta na harkokin shugaban kasa, ai kaji irin batutuwan da ake ta yi na cewa bai ma san irin amsoshin da zai ba da ba ne, shi yasa watakila yake ba da.
Ai yanzu gashi na ba da amsa, na ce ba wai bai sani ba. Ai kafin ya masa tambayoyi, ai sai da ya gabatar da jawabansa duka daga inda ya fara zuwa inda yake a yanzu, kuma zuwa inda zai dosa.
Wannan ai a rubuce ne ya karanta.
Misali, ko a rubuce, ai yanzu ba zan zo in fara karanta abu wanda ba shi ne a zuciyata ba. Ko da littafi ne ko ina karantawa, in ba sani ne ba, ai ba zan wannan ba. Kuma ya masa tambayar, ya ba da amsa. Kawai dai ya ɗauko tambaya 10 aka yi masa, ya amsa guda huɗu, ya ba wa guda shida aka amsa. So to kaga kenan a nan me ya nuna maka kenan? Ya nuna maka cewa eh, ƙwarai da gaske shi din zai iya amsawa. Ko bayan immediately bayan wannan tattaunawa a Chatham House, ya yi interview da kafar sadarwa ta BBC, wanda kuma a nan tana nan tana ta yawa a kafafen sadarwa yanzu, kowa ya ji irin amsoshin tambayoyin da ya ba da. Sai tambayan ka ta farko kafin wannan na ba da amsa, ita ce kan cewa Gashi APC ta yi shekara 7, kuma ga ɗan takararmu Bola Ahmed Tinubu, yaya muke ganin ma ya mazo ma ya ƙara ci gaba? Kwarai da gaske, in ka kalla abin da yanzu, kamar da na ce ɗazu, shugaba Muhammadu Buhari ya kafa tubali, don kowane ƙasa a duniya sai ka sami irin wannan abu. Amerika da muke kowa yake kallo akan harkar demokuraɗiyya, a Abraham Lincoln, tsohon shugaban ƙasansu, kusan za a ce shi ya fi kowa shan wahala a lokacin ya kafa duka irin wannan tubalan.
To yau ake mora.
Aka zo yau ake mora. Kowace ƙasa an ka bibiya aka ci gaba, irin su a Saudi Arabia zaka ce Sarki Sa'ud, irin su Dubai zaka ce wannan, duka kowanne za a ga irin wannan na farkon su suka fi shan wahala, kuma lokacin da suke mulkin ba wai lokacin aka fara jin daɗin abun ba. A'a, su dai za su shara ne, za su yi shara da sauransu, kamar yadda shugaba Muhammadu Buhari duka wani leakages da ake cewa, ƙofofi da ake almundahana, an rurrufe su. So wanda zai zo a nan gaba, duka wannan ayyukan da aka ɗauko za a yi ta kammala su.
Amma kai ka gamsu cewa an liƙe ƙofofin almundahana?
An liƙe ƙwarai da gaske. Za ka mun tambaya kan wannan ma zan baka amsoshi kala-kala wanda zan gamsar da kai. So jam'iyyar mu ta ga cewa ƙwarai da gaske tunda shugaba Muhammadu Buhari ya yi wannan, so ya kamata mu yi ƙoƙari wanda zai zo nan gaba shi kuma ya ɗora. To kowa, Bola Ahmed Tinubu ya yi gwamna a jihar Lagos shekara 8, kuma a lokacin da ya zo dukkanmu dai mun sani Lagos ba ma wai ka je kai kasuwanci ba, shiga ma a tsorace ake shiga. Amma ya zo a cikin shekara 8 ɗin nan ya ƙoƙari, bayan an samar da tsaro, ya bunƙasa tattalin arzikin Lagos, wanda inda a ce ƙasa ce Lagos ita ce ta biyar a ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka gabaki ɗaya, saboda irin abubuwan da ake karɓa yanzu irin na revenue da sauransu. Aka zo irin manya mai tekun da take Lagos ima share wani gefe guda, aka fara gine-gine na zamani wanda ƙasashen da duk suka ci gaba wannan abun ake so. Wannan abun da muka gani cewa ƙwarai da gaske abin da ya a Lagos shi muke buƙata a Najeriya, tunda dai an samu abin da yanzu za a ce an samu stability, wato an su ƙasar ta daidaito.
ta fara
To ya kamata ka ɗauko kuma wanda zai gini, kamar fili ne ka zo ka share shi, ka gama share shi, to sai me? Sai gini. To shugaba Muhammadu Buhari ya share filin, Bola Ahmed Tinubu magini ne, shi kuma yanzu zai zo ya ɗora ya gini. Duk abin da za a gani a nan gaba ma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, filin da shugaba Muhammadu Buhari ne ya share a yanzu.
To madalla. To Dr. Maryam, mu kalli wato kin kasance daga ciki memba a cikin wannan kwamiti na yaƙin neman zaɓe. Ina jin kwamitin a tuntuɓa ne da wayar da kan al'umma, musamman na yankin da kika fito na arewa maso yamma ta Najeriya. Kin gamsu da irin tafiyar da ake yi da mata, wanda kuma ɗan takararku ya yi ta magana cewa zai tafi da mata? Ya zaki kwatanta yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shekara 7 ko 8 tare da yanayin mata da aka ba su damarmaki da yanzu da kuke ƙoƙarin tura wata motar da za kike fatan ta kai ga gaci?
To alhamdulillah, a mata dai an san duk duniya dama muna da wannan matsalolin na cewar har yanzu dai kasan nan da ya kamata ma a ce an bamu, gaskiya ba ma samun shi.
Ba Najeriya kaɗai ba.
Ba Najeriya kaɗai ba, duk duniya ne, duk duniya ne. A abin da nake son mutane su gane kenan, ba a Najeriya ne kaɗai wannan abin ya faru ba. Kuma ganin haka zai saka kuma jinjina wa shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari akan cewar yayi hubbasa sosai ta yadda zai taimaka ya tafi da mata, kuma ya tafi da su a iya inda zai iya, ba ya yi ƙoƙari ba na wasa ba. Kana ganin dai ministoci nawa muke da su? Ga su Dr. Ramatu nan ga ta FCT state, ga su
Ministar kuɗi.
Ministar kuɗi gaba ɗaya kenan. Ka ga ministar kuɗi fa, ministan kuɗi, ka ga ministan kuɗi kuma har su biyu yayi ministocin kuɗin duk mata fa. Yayi da Mrs. Kemi wadda ta sauka daga, sannan ita Hajiya Zainab Shamsuna ta kafin nan, ga su Hajiya Amina ma ta United Nation, ita ma fa ta yi minista. Ga su Hajiya Sadiya ta humanitarian, ita ma kaga.
Ma'aikatar jin kai.
Yawwa, ga kuma su antina Hajiya Maryam Katagum.
Eh, to amma in aka kwatanta su da yawan maza ne a cikin
Shine na faɗa, shi sa na fara wannan matashiyan na cewa har yanzu wannan mata ba mu sami yadda muke so ba. Ai kaga ba da ka ake komai ba, kuma ba za mu karya ba, iya gaskiya muke yi buɗe yawa. Saboda haka mata har yanzu muna wannan korafin na cewa har yanzu ba mu kai Inda ya kamata mu kai ba. Wannan kashi 35 din na affirmative da aka yi, amma dai da rarrafe yaro kan tashi.
Haka ne.
Da ai ba a ma sami yin hakan ba, amma yanzu da zaka ga har an zo an fara samun mata suna mata karkaru kuma suna samun nasara yanzu, ko ba ma APC ba, hatta PDP zaka gani da akwai. Hatta a Kano na yi mamakin wannan, ban sani ba Malam Bashir ko ka lura da wata mace yanzu ita ce take takarar Senate, ita ta samu.
Haka ne.
To wani abin ya Hajiya Laila Buhari, abin ya bani sha'awa saboda ni ina kishin mata su samu abu saboda
To amma yanzu da kika kasance cikin kwamitin yaƙin neman zaɓe, a musamman kin fara tuntuɓa yadda ya karɓuwan ɗan takarar taku ga mata, tun da an ce ku ne masu ƙuri'u?
Shine to ai yanzu matan shine abin yake ba su sha'awa na cewa suna ganin yadda matar shi take tuntuɓan mutane, take jan su a jiki, mu ma tana jan mu a jiki, da ita ma matar mataimakin shi, duk gasu nan yadda suke yi. Kuma a cikin ma list ɗin in zaka kalla da kyau, wato an saka mata masu ɗimbin yawa ba na wasa ba. Kuma babu inda zaka ga wani taro ya tashi na kamar shi Alhaji Bola Ahmed Tinubu da ba za ka ga mata a cikin shi ba, komin ƙarancin taron mutanen. Kamar yanzu misalin da zan bayar na kwanan nan shine na Ingila ɗin nan da aka je. Kaga in ka lura da kyau zaka gani duk inda zaka gan shi da mace ko yaya, da su man leader sun je, sannan da ita ma kuma in sun je ba wai ana jan su ba ne a kawai, a mata ake jan su masu ruwa da tsakiya abu. Haka zalika ita ma Hajiya Hadiza Bala Usman. Sannan anan ma kana ganin su Hajiya Hannatu Musawa, ko ina dai zaka gani da mata a ciki.
Za ta yi kyau ne.
Tun daga Laraba ake gane ta. Kuma ko me mu addinin mu mai adalci ne, in ka zo kamar ga maganar musulunci, tunda nan mu duk Hausawa ne, za mu yi wannan magana kila ba komai ko?
Eh, ba komai, bismillah.
To ka gani mu addinin mu mai adalci ne, kuma Allah adali ne. An daɗe ana mulkar ƙasar nan, kuma ana ganin yanzu lokaci ne kamar na kudu din.
Eh, su
To ai dole a samu mai dama dama wanda muke ganin zai mara mana baya abubuwan da muke nema ya samu, mai imani, mai tausayi, wanda yake da tsari irin na shugaba Muhammadu Buhari. Ba ma son wanda zai zo ya tarwatsa mana lissafi. An zo an fara samun tsari yana tafiya daidai, an yi hanyoyi ana ƙara yin su, an yi tituna, an yi hanyoyin jirgin ƙasa, an je su ma a guraren jiragen ruwa da akwai wasu tashoshin su nan, duk zaka ga an gyara yanda kuma wannan gyaran da zaka ga mutane wataran suna korafi a ce wai ai wai Lagos aka je kawai aka yi wannan abin, a'a kudu aka yi wa. Ba haka ba ne. In suka zauna suka ji bayanin sosai. Na zauna da minista na works, Mr. Raji Fashola, da wani zuwa Kano da ya yi musamman, dama ina ta neman inda zan haɗa shi saboda kullum zancen da nake ji can yake wa aiki, can yake wa aiki, kudu yake wa aiki. Na ce bawan Allah, a gaban mutane, har yanzu magana tana nan wallahi talla, kuma abin ya burge shi.
Ya ansa miki?
Na ce ya ansa min, ya ansa min. Mutane da sun tambaye shi, ni ya fara ansawa. Ya ce mishi ne, dan Allah an ce kuna da wata Yoruba agenda, to wani Yoruba agenda din haka za ku dinga mana? Ka je kana ta yi a can, a can, a can, an ce baka ana, an ce Yoruba agenda. Ya tashi ya min bayani, wallahi sai da na ji kunyar kaina, saboda wato rashin fahimtar abu ba ƙaramin illa yake mana ba. Saboda shi wannan abin inda aka gyaggyara ɗin da ake gyara wannan su Third Mainland Bridge da su wani ne, hanyoyi ne na ƙara bunƙasa kuɗin shiga na ƙasar nan, wanda kuma kuɗin shiga na ƙasar nan ba nan kaɗai ake ba, gaba ɗaya ne Najeriya, ba inda aka samu kuɗi a nan ake kashe shi ba, ko ina yau wato na bunƙasa haɓasa kasuwancin Najeriya ne da kuma tattalin arzikin ƙasa gaba ɗaya. Saboda haka da yawan nan bayanin ya bani labarin, sai ce yana kiransu the big five. Mutum ne mai ilimi sosai da sanin abin da yake yi.
To Maryam, bari wataƙila mu je hutun rabin lokaci. Malam Bashir, idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da mai taimakawa shugaban kasa wato kan harkokin sadarwa na zamani, wato Malam Bashir Ahmad, tare kuma da Dr. Maryam Shettima, ɗaya daga cikin wato matasan mata 'yan siyasa kuma ɗaya daga cikin mambobi a wannan kwamitin yaƙin neman zaɓe. To a yanzu za mu ɗan numfasa zuwa hutun rabin lokaci, amma ba daɗewa za mu yi ba. Ku kasance a gindin akwatunan talabijin ɗinku, ga munan tafe, ku dakace mu.
'Yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma.
To haka yake masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun na rabin lokaci, kada ku sha'afa muna tattaunawa ne da mai taimakawa shugaban kasa ta fuskar sadarwar zamani, wato Malam Bashir Ahmad, sannan kuma da wato Hajiya Dr. Maryam Shettima, yar gwagwarmaya kuma matashiyar 'yar siyasa. Malamai, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci.
Barka ka dai.
To bari in dawo kanka, wato akwai tsare-tsare da kake ta maganan shugaban kasa Muhammadu Buhari ya aza Najeriya akan wani tubali da duk wanda ma ya zo a kai zai dora. Mu fara da wannan tsari na babban banki na sauyin kuɗi. Yanzu gashi a jiya ana maganar sanya takunkumi a kan cire kuɗi a mutum shi da bankinsa da asusunsa ko ma a POS baka iya ciran kuɗin da suka wuce 20,000 a kullum. Wannan ko ba cutar da arewa bane kamar yadda mu yi amfani da kalaman da muke ta gani a social media, ana ta koke-koke?
So ai shi irin wannan tsarin, duk wanda ya san ƙasashen da suka ci gaba, tunda kullum koyi muke da irin wannan ƙasashen, kuma mutum zai maka ma misali sai ce ma kalli ƙasa kaza, kalli ƙasa kaza. Shi yasa duk lokacin da za mu yi abu mu ma sai mu saka shi.
To amma Bahaushe ya ce in baki da kitsan a gashin wanci.
To ai in baka da gashin wanci ba za ka ce za ka yi kitson wanci ba ko? So to in baka ƙoƙari kuma kana jawo gashin, sai za ka samu zai fito zama irin gashin wancan in har kai kitson wani. Dole ai sai ka bi wannan hanyoyin, su ma duk wannan hanyoyin suka bi. Babu ba rana ɗaya su ma suka zo suka ce sun daina wannan ba. Yanzu a irin su kamar Ingila, in ka je kai a ganka ma da wai pounds 1,000 misali cash a jikinka ma wani abun mamaki ne. Akwai lokacin da na je bayan an gama wannan cutan corona din, wallahi Malam Umar, inda zan ci abinci ma kasa samu ne saboda cash ne a hannuna. Ba su yadda ba za ma su karɓi ma cash ba. Wasu abubuwan yanzu duka in ka je ƙasashen da aka ci gaba din, Cash ne da kai, ko na miliyan nawa ne, ba za ka iya sayayya ko kai wannan ba. An koma wannan cashless din, ba wai don komai ba ya koma ba, saboda irin wannan sata da almundahanan da kullum muke ta kuka a Najeriya. Ba fa wannan abun ba ma fa wai talakawa dan su ne zai fi shafa ba. Su waɗanda zai fi shafa ɗin ma sun koma gefe sun yi shiru, suna ta murna da celebration ɗin ciwon ga talakawa nan sun zo suna kuka. Abin da kuma wannan abin talakawan zai fi taimakawa.
To amma a ganin ka, me yasa talakawan suke kuka?
Su talakawan saboda ba su fahimta ba. Abin da mu kuma za mu yi a gwamnatance da musamman su babban bankin ƙasa shine a fito a fahimtar da talakawa menene ma ya kamata. Tunda yanzu so ake a koma wannan cashless din, wato tsarin da za a ce ma babu shi kansa hadadan kuɗin. Yanzu da aka zo shi, a cikin dalilan da ya saka shugaban ƙasa ya amince amma canza tsarin kuɗaɗe, cikin dalilan da babban banki ya kawo masa, ya ce kaso 70% na kuɗaɗen da suka yi printing, wanda sun san iya adadin kuɗaɗen da suka yi printing suka buga, kaso 70% baya hannun gwamnati, baya bankuna, yana hannun mutane ne kaɗai, ba a san ta ina ake amfani da su. Misali, in muka kalla a cikin wannan kaso 70 ɗin fa, shi ake ta yawo da shi a tsakanin wannan ransom na kidnappers. Duka yana wurin su. Misali irin wannan, tunda su kidnappers in sun karɓa ba iya fito ba, za su ɗau fito da shi su kai banki ba. A haka yake ta yawo. Wasu kuma sun saci kuɗin. Yanzu dai a cikin lokacin da aka ce za a canja kuɗin nan, na san da dama an ga yadda mutane suka rinka fito da kuɗaɗe. Ga shi nan wasu kuɗin masu lalace, an yi haƙa, an yi rami, an binne su da sauransu. Ka rasa ina ma mutum, ko da duk rashin imaninsa ya kamata ma ya fito ya raba mutane su. Ka san dai duk mutumin da ya sana'a legally ya samu wannan kuɗin, ba zai taɓa zuwa ya rami ya binne kuɗin ba. So irin wannan su fa su ne ya kamata ma su fito su ta ihu, domin na farko sai ka kai kuɗin ka banki. Akalla dai misali talaka yana magana, ba lallai ya fitar da duk talakan da zai iya fitar da naira 100,000 a rana, a ce yau ya fitar da 100,000, gobe ya fitar da 100,000, to lallai ba ba talakan ba ne ba.
talaka ba Lallai kuwa.
To kaga to waɗannan wanda zai fitar da naira 100,000 yau, 100,000 gobe, 200,000 jibi, 500,000 gata, shi fa za ta fi shafa. Kuma shi ba talakan ba ne, kuma su ne suke cutan talakawan fa a ƙasa. Su ne suke da manyan sana'o'i, suke gallaza mutane wurin farashi da waye da sauransu. So wannan abin da za a yi, za mu zo da tsari. Zan yi ƙoƙari ne su babban bankin wannan ɗin yadda za a mutane za ma su fahimta.
tuntuɓi
Mu haɗa kai da su 'yan jaridu misali irin nan, a yi ƙoƙari dai a ga kafin lokacin mutane su fahimta. Kamar yadda CBN ta haɗe tana da wannan tsarin, shine ta fito da wannan e-naira ɗin na farko. Duk yana cikin wannan tunanin wannan tsarin. Na farko a e-naira ɗin, in kana da naira 20,000 ɗin ka zuba a ciki, ba sai tana jikinka ba, duk inda ka je, ko fiyo da ka saya naira 10, mai fiyo can ya kamata yana da waya. Tunda wayoyin nan dai ga su nan, ba za a ce babu su.
Babu, kowa na da shi.
Kowa yana da shi. To kuma ba ma sai wai kana da intanet a jikin wayan ba. Wannan *234 Za ka iya da e-nairan ka, za ka danna *234 wasu lambobi, ka tura mutum naira 5 ɗinsa.
haka za ta yi kawai.
Kana tsaye a gun zai ga mesa cewa naira 5 ta shigo, shikenan.
Shi kuma ya baka
shi kuma ya baka fiye watan ka tafi. To fa wannan tsarukan aka biyo, kuma su gwamnati take so, ko in ce babban bankin Najeriya suke so su saka. Su tsari ne da ba zai wahalar da mutane ba.
To na
aka yi shi, na san mutane za su fi ma jin daɗi, kuma za su yaba gwamnatin a nan gaba.
To ban sani ba ko Dr. Maryam kin gamsu cewa nan gaba 'yan arewa za su iya fahimta. Ɗazu kin ce kin yi wa Fashola, a ministan ayyuka, wasu tambayoyi da ke ma kanki sai da kika ji kunyar. Anya kuwa arewa za su iya fahimtan irin waɗannan manufofi a cikin ƙanƙanin lokaci? Ba mu sani ba ma ko ke kin gama canjin kuɗaɗen naki koya.
To ai ka san komai magana ne na wayarwa da mutane kai. Idan mutane suka ga a wani dalilin mutumin da yake kare haƙƙin ɗan adam yake baya son zalunci ta kowane irin yanayi, zai hanyar da za a zo kuma a ce ana musguna wa talaka, ai ba zai yi ba. Sai dai a ce wata ran gyara, wata ran mutane na ɗan jin shi a jiki, kafin sai mutane sun zo suna tsalle suna cewa ai wannan abu su da ba su gane ba. Amma kaga yana ɗaukar lokaci, kuma da yake yanzu an yi gab da lokacin siyasa, a suka tana yawa, mutane da akwai 'yan ɓangaren Adawa da kullum ko me aka yi za su rura wuta su ce ai kaza, ai kaza, saboda suna sun a tsorace suke.
adawa. To a ce dai gwamnati ta gaza su da
A ce gwamnati ta gaza. Saboda haka duk wannan maganganun haka zaka ga an fito da su, tunda sabon abu ne yanzu da ya fito, mutane ba su gama rungumar shi ba. Kuma har yanzu, kamar yadda Malam Bashir ya faɗa, magana ce ta wayewa da kai mutane. Har yanzu ana ƙoƙarin yadda za a haɗu da kafofin sadarwa da shi babban banki din su mai da hankali wajen wayarwa da mutane kai. Saboda haka komai abin da baka sani ba ne yake baka tsoro, kake firgita da shi, amma in ka riga ka gane shi kenan. Dukan mu kowa ya shaida a kafofin sada zumunta, kan dai ma a ce WhatsApp, ba irin bidiyo din da mu gani ba na kuɗaɗe an binne su. Abin da yana ci min rai, ina takaicin a ce 'yan ƙasa ta ne suke irin wannan abu, don wannan zalunci ne, wannan rashin kishin ƙasa ne, wannan su kansu ba su sani ba, wanda suke haka kansu ma suke zalunta. Ya zaka ba kuɗi haka ya riɓe, kuma koma ba ya riɓe ba, ka fafe wani guri a gidanka ka aje shi, to ai ba shi da amfani a gurinka, wanda ka fito ka ba wa al'ummar annabi.
Bari a gurguje miki tambaya akan wato Sanata Aisha Binani, wanda ko shekaran jiya na ga kin yi rubutu kina godewa shi Malam Nuhu Ribadu da ya ɗaukaka ƙara. Kina ganin kamar ita wannan za ta kai ga nasara?
Allah ya so ya yi. Ai yadda muka magana tun da Juma'a da za ta yi kyau, tun daga Laraba kake ganin ta. Mutumin da ya tashi ana ta mishi hasada, ana toshe mishi hanyoyi, in ya tashi zaka ga ƙarshe dama ana tsoron shi ne.
Kuma hasada ga
mai rabo taki ce. Kuma mata ce kamar maza, mata ce mai kamar namiji da ta jajirce take ta wa mutane taimakon nan, da tana sanato da bata sanato, da dukiyarta da kuma ita mai kishin yankinsa ce, kuma tana da kishin mata. Ni ina da wani lokaci da kaina muka haɗu da ita, muna zuwa gurin gyaran gashi ɗaya.
To
To na zo na ganta, na je gyaran gashi, wuri ne na mata kawai, yawanci musulmai. Na je ana gyara min gashi, sai ga ta, muka gaisa, nake ce mata tana ba mu ƙarfin gwiwa na cewa kila mu ma wata ran Allah zai sa mu dace, kuma muna mata fatan ita ce gwamna ta farko a Najeriya bace. Sai take dariya, muka dai gaisa, ba wani surutu ne da ita ko hayaniya ba. Ka san yan siyasa za a dinga ganin su wasu masu hayaniya, ba ruwanta, sum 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 haka take matan nan, lafiyayyen mata. Sai na gama abin da zan, na tashi na je zan biya, sai aka ce ta biya. Kunya ta gama ni dai, na ce mata to na gode, na gode. Ba ta taba gani na, ban taba ganin ta ba sai ranar. To kaga mutum irin wannan ba ƙaramin sa rai ake za ta yi gyara sosai ba. Gashi kuma fatin mu ɗaya da ita, mu yan fatin mun sani duk wanda suka yi alƙawari, cikin ikon Allah, Allah yana tallafa musu, suna yin abin da ya dace.
To wataƙila na san a cikin wannan yaƙin neman zaɓe za ku yi ta ƙoƙari ku yi mata.
A lalle kam, duk abin da ya kama a yi, ko da ban santa ba, ina ganin mata ce da take burge ni daga nesa, kuma ta ci a bata dama tun da mutanen yankinta suna ƙaunata, da akwai dalilin da yasa, ba haka kawai ba ne.
Gashi kuma ta biya miki kuɗin kitso.
Na ga ta je Kwana wannan ina wallahi ni abu ma dai ba mamaki ne, saboda duk gurin da kowa an san dai wanda ya zo dai ba karambani ne ya kashi ba, amma dai ta bani mamaki da ta yi hakan.
To Malam Bashir, bari a gurguje yi maka tambaya akan matar shugaban kasa da wannan ɗalibi na jami'ar Dutse. Duk da dai maganar ta ɗan kwanta tun da an kashe maganar, amma me ka fahimta a ciki? Don na ga kai ma ka yi ta a rubuce-rubuce akan wannan. Shin me ya kamata 'yan Najeriya da shugabanni su riƙa yi idan an samu irin wannan yanayi?
Eh, so cikin ikon Allah jiya ma akwai irin dan zama meeting da muke jami'an gwamnati da jami'an tsaro. Mun yi zama da jami'an DSS, hukumar DSS da sauransu, wanda ake ta tunanin cewa su suka kama shi, wanda daga baya shi kakakin hukumar yake faɗa mana cewa gaskiya ba su bane da sauransu, an bi 'yan sanda ne da sauransu, kuma kakakin 'yan sandan yana gurin bai musa ba. Domin to amma a gurin magana da ake shine su shi kakakin hukumar tsaro ta farin kaya ya ce akwai fa wasu mutane da aka ware musu cewa su aikinsu su ƙoƙari su ga sun yi protecting ɗinsu, kuma uwar gidan shugaban ƙasa, ko in ce iyalan shugaban ƙasa, suna ciki. Ce to ko da ma su hukumar 'yan sanda ba su je sun kamo shi ba, za fa su je su kamo shi. Yace kuma bayan wannan ma akwai kuma ita wannan Cyber Crime Act wanda mu a Najeriya muna da shi, wanda mu muna amfani da kafafen sadarwa ne, amma wanda ya kamata duk wanda zai
Mutane da yawa ba su san da wannan dokar ba.
Duk wanda zai buɗe Facebook ko Twitter ko any ko kuma duk wani kafan sadarwa, Ya kamata a ce mutum ya fi san wannan dokokin.
Cewa ba cin mutunci.
Ba cin mutunci, ba wannan da dama kullum ana yin laifi a wuraren nan, amma mutum bai ma san laifi yake ba. Da ƙila za ka ga cewa ka ɓoye sunanka ko ka buɗe sabon akawun da wani suna.
Za su gane.
Amma yau ɗin nan cikin awa 24 in ana so a kamo ka, ko da wani sunan ka buɗe, ai da waya kake amfani kuma da network.
Haka ne.
Za a iya kamo ka. So ni abin da zan faɗa a nan ba wai jan hankali zan da shi Aminu ba ko da wani, tunda wannan magana ta wuce. Jan hankalin da zan yi shine duk wani mai amfani da kafafen sadarwa ya kamata ya san cewa irin wannan zagin, akwai zagin da ka san ba yanda za a yi ko makocinka ko ma mene, abin da ka san ba za ka iya yin shi a fili ba.
Haka ne.
So kar ka yi shi a kafan sadarwa, domin laifin da za ka yi shi a fili shi ma an kai shi a kafan sadarwa duka laifin ɗaya ne. Yanzu da a ce ita uwar gidan shugaban ƙasa bi ma dai ce a bi mata kayan haƙƙinta, za a caje shi ne tunda kotu aka je, kuma kotu nan ta ce in ba zai iya biya ba sai dai ya je fa ya zama a gidan kaso da sauransu.
Kuma ba zai kawo shaidar maganganun da ya
Babu, tunda misali ai kai magana, ai kamar ka faɗa, an kai maganar kayi ta shikenan ta fita bayan da za ka yi.
Gaskiya.
A wasu ƙasashen kamar a ƙasar Egypt, in dai kana da magoya baya 5,000 a kafafen sadarwa ko a Twitter ko Facebook ko ma wanne ne, in dai ya kai 5,000, to ana maka hukunci ne daidai da kafar yada labarai.
Mutanen.
Oh, to.
Daidai duk dokar da za a kafawa kamar yanzu wannan gidan talabishin din, ni dokan da za a dora mu a kaina daidai take da wannan.
In ka kai mutum 5,000 na
Kamar yadda misali in kun yi wani doka kun karya da dokan ƙasa, an san inda kuke.
NBC za ta shigo ta.
Haka to su ma wannan NBC ne akan kowa.
That is good.
Haka suke.
Na'am.
So mafi yawanci ƙasashen da za ga wasu ƙasashen kuma ba za ma su bari ma kai irin wannan ba, irin ƙasashen China da muke ta karantawa da sauransu. Akwai abokina da nake magana da shi, yace a kasan China duk inda kake bai ga kayan magana ma akan gwamnati ba. In kai magana akan gwamnatin ba kai kaɗai ba ma, har ma 'yan uwanka ma za a iya salwantar da su.
Subhanallah.
So amma mu a Najeriya Allah ya sa mun samu irin wannan, ba mu da wannan din, ba gwamnati ta sha wahala misali a wahalance akan kafafen sadarwa kamar wannan gwamnatin, domin 2015 da muka zo lokacin irin waɗannan wayoyin Android suka ma fara shigowa, suka yi yawa. Na sani gwamnatin da za su zo nan gaba za su sha wahala ƙwarai da gaske fiye da mu yadda muka samu muka ma sha misali, amma mu ɗin da mu muka fara da shi. Allah ya saka shi Shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya saka bai taba ko sau ɗaya waɗanda akwai wasu lokutan za a ga kamar mutum zai zage shi ma bai sani ba.
Amma kuma kun ci gajiyar sau duk da haka kuma.
Akwai fa yana fa ganin irin wannan abubuwan da suke faruwa, yana ganin na yabo, yana ganin na suka.
Amma bai cewa
Tunda mu muke wannan
Ka san an ce babba juji da.
Eh, lalle kuwa. To amma wani lokaci ina so in maka wannan tambayar saboda ƙurewar lokaci, muna da abubuwa da zamu tambaye ka da yawa.
Ko da
A jihar ka ta Kano akwai wani tsari da manyan 'yan siyasa suka ɗauko, kamar kwanaki an ji shugaban jam'iyya na Kano yana maganar cewa ko da tsiya sai an abin nan. Kwanan nan kuma an samu wato Honorable Ado Dogo, wanda dan majalisa ne babba a tarayyar Najeriya.
Ko ba ma a jam'iyya ta ba, duk da na fahimci maganganun da kake yi, ko ba jam'iyya ta ba, ko jam'iyyar adawa.
Me yasa sai to ana ganin kamar sai kan talaka aka fiya huce haushi nan da nan sai a ɗau doka? Me yasa irin waɗannan kalaman?
To shi In ce ko ba jam'iyya ta ba, ni zan magana akan kalaman, gaskiya ba su kamata ba. Ko ba jam'iyya da jam'iyya ta ce zan fito in faɗa, su manya ne a matsayinsu na babba. Yanzu shi shugaban jam'iyya ko kuma ɗan majalisa wanda shi babba ne ma a majalisa zai fito ya wannan irin wannan magana, Su gane fa cewa akwai magoya bayan su, akwai wanda zai iya kashe kansa ma a kansu, wanda in dai ya ce ka yi abu kaza wallahi sai sun yi.
Shi ne mutum na uku.
To ya kamata kullum magana da shugaba Muhammadu Buhari yake faɗa kenan, a yi ƙoƙari zaɓen nan da zai zo kar a tada hayaniya. Kuma shine wannan maganar peace accord ɗin da aka je ake ta magana, aka rubuta kowa zai rubuta cewa ba zai kira magoya bayansa cewa a tada zaune tsaye a yi waye da su. Muna ganin zaɓuka suna faruwa a duniya kala-kala, za a ga an yi zaɓe an gama baka ji an ce an ƙwarzani mutum ko ɗaya ba. So amma me zai samu a Najeriya shikenan zaɓe ya zo dama ma kawai wasu adadin mutane ko ana tunanin sai sun mutu a kan me? Wane ya zo ya ce a'a wai ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai an ci zaɓe. To ai ni fa za ka zaɓa, a kan me zan zo in ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai na mulke ka? Ai ba zai yiwu ba. Ai ba ina magana ne akan wani ba, ina magana ko ma waye, ko ɗan APC ko ɗan PDP Ko dan APGA ko dan NNPP, wannan maganar da in dai za a yi ta bata dace ba. Kuma bai kamata mutanen da su aka faɗa, ya kamata fa su gane cewa su fa su za a mulka fa, su za su mai mulki alfarma, ba mai mulki ne zai musu alfarma ba. Ya kamata in mutum ya zo ya faɗa ma wannan, kai ka gane, tunda ba zai turo ɗansa ya ce ɗansa ya je ko da tsaya ko da tsaya tsaya ya kwato musu mulki.
Na to bari a gurguje in koma kan Dr. Maryam. Wani darasi kike fata ire-iren ki mata su ɗauka, musamman yadda ake ganin mutane sai su ce ai mun tura mota ta mu da hayaki? Yanzu kin yi ta fafutuka akan wannan gwamnati kuma har tana shirin karewa, ba a buga an baki mukami ba, yanzu ma kina ta fafutuka kuma wata gwamnatin ta zo. Shin irin wannan ƙwarin gwiwar, yaya, me kike yi wajen ganin an samu masu irin wannan fahimtar, ko da ba a yi maka ba, in dai ƙasa tana tafiya yadda kai kake buƙata, ka gamsu?
Eh to, abin da na sani a rayuwa shine kuma in kana ya zamanto da kaman kana da yaƙini ne, ba wai kawai ba harigido ba ne ko hayaniya kawai ka shiga kake. Dama kana da manufar ka. Wannan abu ne da tun daga nesa, tun kana wata ƙasar baka ƙasar nan, kana hango abubuwan da suke faruwa, kake son ka shigo ciki ta iya inda zaka gyara da iya dan gudunmawar da zaka bayar ka iya bayarwa. To alhamdulillah, kuma da wani abu da mutane ba su gane ba, idan ka je gyara wani abu sai ya gyara ka.
To kamar ya?
Da akwai wannan, idan abin da ka bayar yana dawowa gurin ka, ai ba sai a mukami ne aka biya ka ba.
Gaskiya ne.
To wannan tsakanina ne, wani abun ba za ka fito ka faɗa ba, ko ba haka ba? Kuma
Kila shugaban kasa na aiko miki da
ko ɗaya ko ɗaya, ba kanka za ka je nema wa abu ba, amma ka ai girma ma wani abu ne. Kaga kai kanka ka faɗa, ya janyo maka girma da mutunci a idan mutane. Wasu za su zage ka ma su ce baka da gaskiya, amma kai dama ba wani ne a gaban ka ba. Ba wanda baya son ci gaba in ya zo, amma ci gaba yana zuwa ne a gurare daban-daban daban-daban. Wani ba kuɗi ba ne, wani ba mukami ba ne, wani ba mulki ba ne, ya danganta, amma girma Allah yana baka shi ta hanyoyi da yawa. To ka gani, alhamdulillah, kuma da akwai yara da yawa da maza da mata da zaka ga sun neme ni ta kafofin sadarwa, suna cewa ina burge su, ina ba su sha'awa, kaza kaza. Kuma abin yana min daɗi, kuma ina ganin su, kuma ina ba su ƙwarin gwiwa, kuma su ma suna girma yanzu. Abin da dai ya kamata kawai shine duk wanda ya samu wata dama, to ka taimaka wa wasu da su ma suke da wannan buƙatar, ko da kwa da baki ne, ba wai sai ka ɗauko kuɗi ka ba mutum ba.
To amma babu irin masu sare miki gwiwa ko cikin ƙawaye ko waɗansu dangi a ce da Allah ke watsar da wannan abu, kina samun
To sun gaji sun daina. Sun gane abin da yawa, sun gaji sun daina, sun san ba zan daina ba, a jini na ne, a jikina yake, saboda haka ba zan iya dainawa ba.
An ga dai ke ya wuce.
Kuma ba abin da na fito nema kenan ba. Kuma alhamdulillah, a inda ake tafiya da wasu gyare-gyare kala-kala, amma a hankali a hankali kana ganin abubuwa sosai suna canjawa, hankalinka yana kwanciya ba kamar daɗin ba. So ina ga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, kuma alhamdulillah.
To madalla.
Abin da zan ce kenan.
Watakila Malam Bashir, bari mu rufe da kai cikin mintoci 2, bari mu ji batun takararka inda ta kwana, domin akwai batun nan ce ka ɗaukaka ƙara wajen zargin yadda aka yi zaɓen fidda gwani. To amma kawo yanzu kamar mutane sun ji shiru akan wannan, ina aka kwana? Tunda mun ga ita Sanata Binani, kamar yadda Maryam ta yi mana bayani, ta samu nasara.
So yanzu dai yau da ƙarfe 4 insha Allah shine ranar da alkali zai zauna da yanke hukunci.
A yau ɗin nan?
So, a yau ɗin nan insha Allah. Kuma daga lokacin yau wata 6 kenan da kai wannan kara, zan iya cewa kusan wata 6 ko 5 an zauna a kotu sau takwas. Ana zuwa a je a zauna, a je a zauna, a kai wannan shaidu, a ce wannan bata ba haka. Kowa san dai yadda zaman kotu yake. Kuma abin da nake ƙara gode wa Allah shine shugaban ƙasa, wanda kullum irin ƙwarin gwiwar da yake ba akan irin wannan, da cewa akwai lokacin da sai da yi wata 27 yana zuwa kotu, yana komawa, yana zuwa yana kotu, yana dawo.
Kotu, haka ne,
Ya ce bai yi nasara ba a kotun, amma shi a ranar da aka yanke hukunci aka ce a kotun ƙoli cewa ba shi ba ne, ya ce lokacin ya ji nutsuwa, nutsuwar da ya samu ta fa a ce bai je kotun ba.
Yanzu kama a misali in baka samu nasara a nan ba, za ka yi gaba?
Kwarai da gaske, har kotun kolu. A wannan ne kotun kolin da abin da ta yanke zan ji nutsuwa. Nutsuwar da zan samu ita ce mutanen da suka yi ƙoƙarin su bani wannan mandate din suka fito, na sani in zan iya kama sunan wasu.
Wato mutanen mazaɓarka kenan.
Yawwa, zan iya kama sunan wasu wanda na san a yanzu ma ana treating ɗinsu ko ana yi musu wani abu saboda sun fito sun goya mun baya. So saboda irin wannan dole zan ga cewa na kai har ƙarshe.
In Allah ya tabbatar da nasara, shikenan. In bai tabbatar ba, amma su a kan kansu za su ji cewa ƙwarai da gaske abin da na yi na iya ƙoƙarin, kuma nan gaban watakila na ƙara komawa na ce ina neman irin wannan ko wani abu makamancin haka, na san ba za su gaza ba, za su fito domin sun ce zan iya ƙoƙarin da zan yi domin na ga na kare musu. Wannan dalilin ya saka in an samu nasara a yanzu, alhamdulillah. In ba a samu ba, kotu uku ce za a je ta ɗaukaka ƙara, sai ma ba a samu nasarar ba, za a je kotun ƙoli. Daga kotun ƙoli kuma
To masha Allah, masha Allah. To Allah ya ba da nasara.
Ina son amfani da wannan damar kuma.
To rabin minti saboda za
Ina son amfani da wannan damar in jinjina wa shugabanmu Alhaji Nuhu Ribadu saboda wannan babban abu da ya yi. Gaskiya ya yi namijin ƙoƙari, ya yi namijin ƙoƙari, kuma muna godiya, kuma mutum ne da muke girmamawa, kuma muke fatan ganin shi a gwamnati mai zuwa.
Yayi
Kaga wannan su ne fa mutane da suke tare da shugaban ƙasar mu fa mai zuwa. Shi zai baka ƙwarin gwiwan cewa da mutane na gari a tare da shi.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin ya Allah.
To a jama'a masu kallon mu, duka duka a nan zamu dasa aya mu jalin zamun shirin, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu daga farko har kawo yanzu, kuma inda kuka bibi wannan tattaunawa da muka yi da wato matashin ɗan siyasa wanda aka daɗe ana jin gwagwarmayarsa, wato bai taimaka wa shugaban ƙasa da farko akan kafofin sadarwa na zamani, daga baya kuma yanzu shine mai taimakawa shugaban ƙasa akan sadarwa na wato zamani a Najeriya, Malam Bashir Ahmad, da kuma ita Dr. Maryam Shatima, yar gwagwarmaya kuma matashiyar 'yar siyasa wacce ke fafutukar ganin cewa an tabbatar da adalci a Najeriya. To a madadin su duka bakin da kuma a ma'aikatan da suka taimaka mana, musamman masu kamara da kuma Malam Mashud wanda ya sada mu da ku har kuka ga shirin kamar yadda ya gudana a halin yanzu, sai kuma ni da na jagoranci shirin, wato Umar Muhammad Gombe, nake cewa mu kasance a wato gobe da wannan lokaci domin jin mu ɗauki da wani sabon shiri. Ma'asala.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria.